A cikin labaran za ku ji cewa Najeriya na neman shafin kirifto na Binance ya biya ta diyyar dala biliyan 81.5. Majalisar Dattawan Najeriya ta gayyaci shugabannin tsaro kan zargin Amurka na bawa Boko Haram kuɗaɗe. Daga ƙetare kuwa, Trump ya ɗora wa Ukraine laifin ɓarkewar rikice-rikicenta da Rasha. Daga ƙetare kuwa, Trump ya ɗora wa Ukraine laifin ɓarkewar rikicinta da Rasha. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yau muna Laraba, 20 ga watan Sha'aban na shekarar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai ga 19 ga watan Fabrairun 2025. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuwa sai a gyara zama domin jin cikakkunsu tare da ni Fatima Muktar na Ɗanbatta. Gwamnatin Najeriya ta sake maka shafin hada-hadar kuɗin kirifto na Binance a kotu, inda take buƙatar ya biya ta diyyar kuɗi dala Amurka biliyan 81.5. Najeriya na zargin kamfanin da cutar da tattalin arzikin ƙasar ta hanyar kaucewa biyan haraji. Shari'ar, wadda Hukumar Tattara Kuɗaɗen Haraji ta Cikin Gida ta Najeriya ta shigar ranar Talata a wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, na neman kamfanin ya biya dala biliyan 89.5 kan asarar da ƙasar ta tafka sanadiyyar ayyukan kamfanin Binance a Najeriya, sai kuma dala biliyan 2 na rashin haraji da ke bin kamfanin. Hukumomin Najeriya na ɗora laifin zubewar darajar kuɗin ƙasar a kan kamfanin na Binance, lamarin da ya sanya aka tsare manyan jami'an kamfanin biyu bayan matakan da ƙasar ta ɗauka kan ayyukan masu hada-hadar kuɗin kirifto a ƙasar cikin shekarar ta 2024. Kamfanin na Binance, wanda baya da rajista a ƙasar ta Najeriya, bai mayar da martani ba a hukumance kan ƙarar, sai dai a baya ya bayyana cewa yana aiki tare da Hukumar Tattara Kuɗaɗen Haraji ta Najeriya (FIRS) domin warware saɓanin da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Dama dai Binance na fuskantar tuhuma kan kaucewa biyan Najeriya wasu haraje-harajen, ciki har da rashin biyan harajin cinikayya na VAT da harajin kuɗaɗen shiga na kamfanin, da kuma tuhuma kan taimakawa wasu wajen kaucewa biyan kuɗin haraji ta hanyar hada-hada a shafinsa. A watan Maris ɗin 2024 ne Binance ya dakatar da hada-hada da kuɗin Naira a shafinsa, kuma kamfanin na ci gaba da kare kansa game da ƙarar da Hukumar Yaƙi da Rashawa ta ƙasar ta shigar a kansa. Gwamnatin Jihar Kano ta sha alwashin aiwatar da dukkanin shawarwarin da kwamitin bincike kan zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa ya bayar. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan ne a lokacin da yake karɓar rahoton kwamitin daga shugabansa, Mai Shari'a Lawan Wada mai ritaya. Kakakin gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba a shafinsa na Facebook. Sanarwar dai ta bayyana cewa gwamnatin Kano za ta hukunta duk masu hannu wajen lalata dukiya da jawo asarar rayuka a lokacin zanga-zangar. Rahotannin kwamitin binciken ya bayyana cewa mutum 10 sun rasa rayukansu, yayin da wasu bakwai suka samu munanan raunuka a yayin zanga-zangar. Haka zalika, rahoton kwamitin ya nuni da cewa an lalata kadarorin gwamnati da na 'yan kasuwa da darajarsu ta haura biliyan 11. Gwamna Yusuf ya tabbatar da cewa gwamnatinsa ba ta yi katsalandan a binciken ba, don haka ya gamsu da sahihancin rahotannin da kwamitin ya gabatar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ƙara da cewa za a fitar da takardar shaidar hukunci domin gano masu hannu a zanga-zangar. Majalisar Malamai ta Kano ta warware rikice-rikicen masallacin da ke tsakanin Sheikh Muhammad bin Usman da 'yan kwamiti a Kundila. Hukuncin da aka yanke shi Sheikh Muhammad bin Usman zai ci gaba da jagorantar sallah a masallacin Sahaba bayan barin Jami'atur Rahman. Sheikh Muhammad bin Usman na Kano ya sanar da lokacin da ranar fara jagorantar sallar Juma'a a masallacin Sahaba da ya bari a baya. Shugaban majalisar Sheikh Ibrahim Khalil ya bayyana cewa bayan nazari da tattaunawa da dukkan ɓangarorin da abin ya shafa, An cimma matsaya da za ta tabbatar da zaman lafiya. Sheikh Muhammad bin Usman zai ci gaba da jagorantar sallah a masallacin Sahaba, yayin da wani limami zai ci gaba da jagorantar sallah a masallacin Jami'atur Rahman da ke Sheka a Kundila. A nan kuma, Majalisar Dattawan Najeriya ta gayyaci shugabannin hukumomin bayanan sirri da na tsaron ƙasa da su gudanar da bincike kan zargin da Majalisar Wakilan Amurka Perry Scott ya ce Hukumar Raya Ƙasashe Masu Tasowa ta Amurka USAID na samar da kuɗaɗe ga ƙungiyoyin ta'addanci, ciki har da Boko Haram. Majalisar ta zartar da hakan ne bayan da Sanata Muhammad Ali Ndume ya gabatar da buƙatar binciken. Ndume ya buƙaci majalisar ta ɗauki maganar da muhimmanci bisa la'akari da Ndume ya buƙaci majalisar ta ɗauki maganar da muhimmanci bisa la'akari da illar 'yan ta'adda, musamman na Boko Haram, suka yi. Sanatan ya jaddada cewa cikakken bincike a kan lamarin zai iya jawo ƙarshen jita-jitar da ake yaɗawa a kan 'yan ta'adda. Sanatan ya jaddada cewa cikakken bincike a kan lamarin zai iya kawo ƙarshen jita-jitar da ake yaɗawa a kan yadda 'yan ta'adda suka iya kaiwa tsawon waɗannan shekaru suna ta'asar a ƙasar. A nan kuma, wasu mutum biyu sun mutu bayan fashewar wani abu a wata kasuwa a Talatan Mafara da ke jihar Zamfara. Lamarin, wanda ya afku a ranar Talata, ya janyo fargaba da kuma ruɗani tsakanin 'yan kasuwa da masu saye. Wani ganau ya shaidawa gidan talabijin na Channels cewa fashewar ta afku a wani shago da ake sayar da makaman da ake haɗawa. Shugaban ƙaramar hukumar Talatan Mafara, Yahaya Yari, ya tabbatar da afkuwar lamarin. Ya ce tuni aka garzaya da mutum 44 da suka jikkata zuwa asibitin koyarwa na Usman Danfodiyo da ke jihar Sokoto domin kulawa da su. Shugaban ƙaramar hukumar ya sanar da haramta sayar da makaman da ake ƙerawa a cikin gida a kasuwar. Irin makaman da ake haɗawa dai, wanda yawancinsu 'yan bijilanti ne ke amfani da su, sun yaɗu ko ta ina, abin da ya janyo fargabar kan tsaron lafiyar mutane. Daga ƙetare kuwa, Donald Trump ya wallafa kakkausar suka ga shugaban Ukraine, yayin da cacar baki ta ɓalle sakamakon buɗewar sabon babin ƙawance tsakanin Washington da Moscow. Yayin iƙirarin cewa Mr. Zelensky ya sami Amurka ta kashe biliyoyin daloli a rikicin da ba zai iya yin nasara ba, Mr. Trump ya kira shi mai mulkin kama-karya wanda ya kasa gudanar da zaɓe, inda ya ce zai fi kyau ya gaggauta ɗaukar mataki ko kuma ya rasa ƙasarsa. Kyiv da gudanar da zaɓe na ƙarshe a shekara ta 2019, ba ta samu damar sake shirya wani abu ba saboda mamayar Rasha a farkon shekarar ta 2022. Tun da farko dai Mr. Zelensky ya ce Rasha ta yi wa Mr. Trump ƙarairayi. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu sallama ga wasu daga cikin muhimman kanunsu da aka rigaya aka ji. An ji cewa Najeriya na neman shafin kirifto na Binance ya biya ta diyyar dala biliyan 81.5. An ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta gayyaci shugabannin tsaro kan zargin Amurka na ba Boko Haram kuɗaɗe. Daga ƙetare kuwa, Trump ya ɗora wa Ukraine laifin ɓarkewar rikicinta da Rasha. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Fatima Muktar na Ɗanbatta na karanto labaran nake cewa mu kwana lafiya.